Irin wannan ganta falfalar Dakta Malam Ibrahim Shekarau jagoran mai hango mana cewar wa'annan jam'iyyun guda biyu, ina tabbatar maka abin da zai faru a gaba kare ba zai ci ba. Yau gashi mai faruwa ta faru. Jiya jiyan nan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa daga mazaɓarsa aka dakatar da shi daga shugabancin jam'iyya bisa almundahana da zarge-zarge bila adadin a kansa. Yau an waye gari wata kotu ta dakatar da shi kai ya kuskura ya kuma ambata kansa a shugabancin jam'iyyar APC. Kuma ina tabbatar maka wa'annan jam'iyyun guda biyu ko jagororinsu, zarge-zarge da almundahana a kansa kare ba zai ci ba. Ɗauki misali da Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai zargin 5 kilomita so 44, naira biliyan biyu miliyan dubu biyu so 44 zai baka biliyan 8 da miliyan 800. Akwai zargin siyan kwamfuta haka kawai siddan sadaran dan buƙatar kansa dan zai yi takara, ya ce wai a siya mana kwamfuta so 44 zai baka biliyan 3 da miliyan 800. Haɗa mun guda biyu zai baka biliyan 12 da miliyan 600. Akwai zargin kuɗin yan fansho naira biliyan 10, cewar siyo min lemon zaƙi, ya siyo min lemon tsami, ya yi abin da ya sarrasa na cewar zai yi gabatar da shi akan almundahana wanda doka da oda ba haka ta ce ba. Kuma kwana-kwanan nan shugabancin jam'iyyarsa ta ƙasa ta zarge shi akan almundahana na sai da fama-famai na naira biliyan 1 naira miliyan 1000, cewar su ya zo ya iya kare kansa da abin da ake masa zargi. Amma ina tabbatar ma bai iya zuwa ya kare kansa ba, kai suka ji haushi ma suka korar daga jam'iyyar. Dan haka yanzu yake kame kame, ya ɗauko mai littafi yake ɗora yake haɗa da wannan. Saboda haka wannan abubuwan kuma da har zan yi musu cewar wannan ko shugabancin jam'iyyar na ƙasa zai sharri suke masa, sai na tuna ashe amma ma a PDP sun taɓa irin wannan sa'insa da Masa'udu Jibrin Yal Doguwa kan kuɗin sai da fama-famai naira Najeriya miliyan 750, wadda ina tabbatar ma bai iya bai Masa'udu Yal Doguwa amsa ba har izuwa yanzu. Amma in ka samu Masa'udu wata da hujjojinsa. Kuma ina tabbatar ma duk irin wannan almandahanar da babakeran da dukiyoyin al'umma ita ta jawo muka yau madugun Kwankwasiya white paper a garin nan, kuɗin zai kasa naira miliyan 650, ba rediyon da bai cika a garin sun mun white paper. Eh, makiya ne. Watakila ban manta ba, ga kan karofinin zai iya ba ku amsa akan almundahana da ya yi a dukiyoyin jama'a. Kuma wa'annan guda biyun giwayen, ina tabbatar masu ne suka haɗa kuɗin local government, su suka hana ma'aikaci sakat da sakewa, su suka hana 'yan fansho, su suka cutar da duk wani ofis na gwamnati domin ba a yi ayyuka, kama da kwamishinan DG, MD, jam'iyyar ma gaba ɗaya. Me wa'annan mutanen za su yi har ku iya son su a gaba?